Ba magana kakale ba ne ba, tunda Allah ya ce ala qalbika litakuna min al-munzirin bi lisanin arabiyyin mubin. Allah ya saukar da Alqur'ani da harshen Larabci mabayyani. To sai ka dole ka karanta shi da Larabci. To inda Larabawa suke faɗar harufansu, to haka za ka iya faɗi wannan harafin. To shi yasa galibi in za ka san tajwidi shine sai ka san mafitar harafai. Kowane harafi yaya ake faɗarsa. In ka zo karatun Alkur'ani sai ka dinga kwatantawa, kana jarrabawa haka iya. To da sai shi wa i'ta'u haqqahu, kuma ka ba wa kowane harafi haƙƙinsa. Haƙƙin harafi shine lokacin da kake faɗarsa ka faɗe shi da siffofinsa. Kowane harafi bayan mafita da yake da ita kuma yana da siffofi. To kowane harafi ka faɗe shi da siffofinsa shine haqqahu. Wa mustahaqqahu, kuma kowane harafi da abin da ya cancance shi, ma'ana wannan ya ɗau ya haɗar da sauran siffofi wanda suke ba lazimai ba. Shine abin da ya cancance shi, izhari ne za a yi wannan harafin, ko idgami za a yi masa, ko madda za a yi wa wannan harafin, ko tafhimi za a yi wannan harafin, ko tarqiqi za a yi wannan harafin, ko ɗaure shi za a yi a ja shi, me ya kamata a yi masa? Shine babukan tajwidi. Ma'ana babi ne na tajwidi guda uku ne: ka san mafitar kowane harafi, ka san siffofin da kowane harafi yake da shi, sannan kuma ka san sauran babuka na ilimin tajwidi. Shine wa mustahaq. To shi wannan siffofin harafai suna ana kiransu as-sifatul lazima, wato siffofi lazumammu, wanda matuƙar za ka faɗi harafi to sai da wannan siffar za ka faɗe shi. In ka faɗe shi ba da wannan siffar ba, to an samu naƙasu gurin faɗar wannan harafi. In dai za ka faɗe shi a kowane hali yake, harafin nan fataha aka yi masa, ko damma aka yi masa, ko kisra aka yi masa, ko ɗaure shi aka yi, in dai za ka faɗi wannan harafin to yana tare da wannan siffa, ba ta rabuwa da shi. Saɓanin asifatul arida, sufa mai bujirowa, shine sauran babin tajwidi. Kaji an ce nunu sakina a nan za a mata, za a bayyana ta saboda harafin izhari ya zo gabanta, ko za a ɓoye ta saboda harafin ikhfa'i ya zo gabanta, ko za a shigar da cikin harafin gaba domin harafin idgami, ko za a mai da ita mimi ɓoyayya saboda harafin iqlabi. To duk wannan sifofi ne bujirarru. To abin da ya kamata mu sani a sifatul huruf shine sufofin harafai sufa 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 mai suna sufa guda 17 ne. Kamar yadda muke da mafita harafai guda 17, haka nan sufofin harafai guda nawa ne? 17. Wayannan sufofin harafan guda bakwai, akwai harafin da ya ɗauki siffa guda biyar, akwai harafin da ya ɗauki siffa guda shida, akwai harafin da ya ɗauki siffa guda bakwai. Kowane harafi na hija'iyya daga a, ba, ta har zuwa ya, wani harafin a sanda za ka yi furuci da shi yana da siffofi guda biyar, wani yana da siffofi guda shida, wani yana da siffofi guda bakwai. Babu wani harafin hija'iyya da yake da siffa guda huɗu, a'a, sai dai nawa? Sai biyar. Ba kuma wanda yake da siffa guda takwas, sai dai bakwai. Misali kamar ka ce a, kaga yana da siffa biyar, ba tana da siffa shida, ta tana da siffa biyar, sa tana da siffa biyar, ja yana da siffa biyar, ha yana da siffa biyar, kha yana da siffa biyar, da yana da siffa biyar, za yana da siffa biyar, ra tana da siffa bakwai, za tana da siffa shida, sa yana da siffa biyar, sha tana da siffa shida. Haka haɗin zuwa ya. Kuma to wannan shine babin za mu shiga. Wanda kuma wannan sifatul huruf ɗin, mutum zai ce yaya za a yi daga cewa in na faɗi harafi wannan siffar ta fito? Za ka san haka ta hanyoyi guda biyu. Na.
Siffar ta yi, in ko ba ta yi ba, sai ya gyara maka. Idan mafi yawa, idan harafi kana da shi a yarenka, to mafi yawa in ka faɗe shi da wannan siffar yake. Amma in babu, baka da shi da yarenka, to sai ka koya, sai ka koya. In ka ce a, siffa biyar ɗin duk ta bayyana, domin akwai shi a yarenka. Amma in ka ce ƙo, siffar nan akwai wanda in ba koya ba, ba za ka yi ba. Akwai al-isti'la, babu shi a yarenka. Akwai al-itba, babu shi a yarenka. To sai an koya ma. To wannan babi shine babin da za mu shiga na makharijul huruf. Na yi wannan.